An yi kira ga membobin ƙungiyar tsaro ta mafarauta da gandun daji da ke jihar nan da su ƙara himma wajen gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan kira ya fito ne daga mai ba da shawara na musamman ga gwamnan jiha akan sha'anin siyasa da wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, yayin ƙaddamar da taron horaswa ga jami'an hukumar wanda aka gudanar a sansanin alhazai na jiha da ke nan birnin Kebbi a ƙarshen mako. Wakilinmu Dauda Banumu ya halarci wurin horaswar, ga kuma fassarar rahoton da ya aiko mana. Da yake jawabi yayin ziyarar a sansanin alhazai ta jiha, mai ba da shawara na musamman ga gwamnan jiha akan sha'anin siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, ya bayyana cewa manufar ziyararsa a sansanin horaswar ita ce ganewa idonsa irin ayyukan da masu karɓar horon ke gudanarwa. Ya bayyana cewa gwamnatin jiha a shirye take ta taimaka tare da ƙulla kyakkyawar dangantaka da hukumomin tsaro domin yaƙi da miyagun laifuka da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jiha. Alhaji Kabiru Sani Giant ya amfani da damar inda ya kira ga masu karɓar horon da su kasance jakadu na gari ga al'umma wajen gudanar da ayyukansu.
Mai girma gwamna zai tashi tsaye shi tabbatar da cewa ya yi magana da mai girma shugaban ƙasa domin shi assenting wannan dokar taku ta zama doka. Don haka civil defense ta fara wasa-wasa, yau ta zama agency na security wanda ke zaman kansa, suna cin gashin federal government. To ina tabbata muku, insha Allahu, nan ba da jimawa ba kuma za ku shigo cikin wannan sahu.
Shi ma da yake jawabi, daraktan kula da harkokin tsaro na ofishin mataimakin gwamnan jiha, Alhaji Abdulrahman Usman, ya bayyana tsaro a matsayin abin da ya shafi kowa. Don haka ya buƙaci haɗa ƙarfi wajen yaƙi da miyagun laifuka da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar nan. Ya bayyana cewa gwamnan jiha Dr. Nasir Idris a kodayaushe shirye yake ba da tallafin kuɗi ga hukumomin tsaro domin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Inda ya kira ga jami'an hukumar ta mafarauta da tsaron gandun daji da su ɗauki horon da suke samu da matuƙar muhimmanci domin amfanin al'umma.
Cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi shi ya ba da umarni maza-maza cewa a ɗauki, ya yadda a yi hosting ɗin wanga abu, kuma ya ba da umarnin cewa a yi duk abin da ya kamata. An kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, wanda yake shine a primary assignment da kowace gwamnati ya kamata ta yi. A musulunce ma, duk wanda ya hana ido ne bacci domin ya kare rayuka da dukiyoyin mutane yana da ainihin lada babba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
A jawabinsa, kwamandan hukumar kula da mafarauta da tsaron gandun daji a jihar nan, Ambasada Hussein Musa Rambo, ya bayyana cewa ana gudanar da horaswar ne na yankin arewa maso yamma a jihar nan domin baiwa jami'an hukumar ingantaccen horo da zai taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Ya yaba wa gwamnatin jiha akan taimakon da ta baiwa hukumar domin gudanar da horon a jihar nan, tare da kira ga gwamnatin jiha da ta ƙara taimakawa hukumar ta hanyar samar mata da kayayyakin sadarwa da sauran kayan aiki, haɗi da kuɗin tallafi ga membobinta domin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata a jihar nan.
Saboda haka yanzu daga shigowar mai girma gwamna ya zo ya tallabe mu hannu biyu. Babban bukatocinmu aiki muna biɗan gwamnatin jiha ta taimaka mana aƙallan da communication basket da ɗan allowance a ƙarshen wata da abun hawa wanda za mu riƙa hita muna aiki da su da ofis. Mu su ne bukatocinmu, tunda mun zo mu bauta ma ƙasarmu ne tsakani da Allah, kuma muna aikin.
Wasu daga cikin masu karɓar horon da suka yi jawabi ga wakilanmu sun bayyana cewa sun shiga aiki da hukumar ta kula da mafarauta da tsaron gandun daji ne don ƙashin kansu, domin ba da gudunmuwarsu wajen yaƙi da aikata miyagun laifuka a jihar nan. Sun gode wa gwamnan jihar Dr. Nasir Idris akan taimakon da ya ba su domin gudanar da karɓar horon kamar yadda ya kamata.
Su kira da don Allah su taimaka muna wurin cika burinmu wurin kare 'yan uwanmu da ke daji.
Mu mata za mu ba da namu gudunmuwa, in Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa da gwiwa ba.
Mu tsare dukiyoyinmu, mu tsare kuma ainihin rayukanmu.
Bisa ga halin da ake ciki Najeriya baki ɗaya ta insecurity.
Ababen da aka gudanar a wajen karɓar horon sun haɗa da rangadin kayan abinci da kuma jami'an kiwon lafiya da gwamnatin jiha ta samar domin taimakawa masu karɓar horon, haɗi da farati da aka gudanar domin ƙayatar da mai ba da shara na musamman ga gwamnan jiha akan harkokin siyasa da kuma wutar lantarki. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Rilwan Umar, labarun Kebbi TV.